Jama'a, ga wannan bidiyon ku kalla. Wani Birom ne yake barazanan cewa za su ƙwace wasu garuruwa a arewacin Najeriya, ba ma Jos ba. Duk da cewa wannan bidiyon mainly wani ne ya yi na ɗauko na saka, amma da ya sanya ya Birom da muna biya ta tasu ma da kullum mun ta kawo bidiyon su kuna ji kenan. Su fa Birom fa su ne 'yan gata a jihar Filato. Su ne 'yan gatan gwamnati, su ne masu gwamnati. Don haka koma me suka ce, kar ka ma tsaya ma wani ɓata kanka lokaci, amma dai ku saurara.
Al'ummar Najeriya, ina so ku saurari wannan ɗan Birom ɗin, maganan da ya faɗa, kuma zan yi magana akan abin da ya faɗa, ba wai don ya kai na mayar masa da raddi ba, sai don akwai abin da nake so in shimfiɗa akan kalamansa da ya faɗa.
A ƙasashen Hausawa ne gaba ɗaya. Arewacin Najeriya garin Hausawa ne, ba garin 'yan Fulani ba ne. Yan Fulani ba sa da kasa a Najeriya. Kai Bafulatani ba ka da kasa a Najeriya, garin Hausawa ne. Kuma kaga ƙasashen nan da kake mulki ma a arewacin Najeriya, za mu karbo su daga hannunku. Kuna ji, har yanzu kuna yaudarar mutane da sunan addini. Kuma mun gode wa Allah da wannan ta'addanci da kun fara yin shi a fili ya nuna cewa sansan ba addini kuke yi ba, kabilanci ne. Sarakunan ku ba su fita sun kasan karyata ta'addanci ba, wanda sun je makarantan ku, an cikin gari da yan kauye da yan jeji da suwaye, dukan ku dai kun haɗa hannu kawai kuna ta'addanci.
Wato da ban da niyan yin magana, ban da niyan mayar ma da wannan mutumin raddi, wannan ɗan kabilar Birom ɗin, amma kamar yadda na saka muku bidiyon kuka ji da kanku, wannan dalilin yasa nake so in ɗan mayar masa da raddi kaɗan. Wato abin da nake so mutane su sani cewa, wato addini, kowa yana da ‘yanci ya addininsa, kuma kowa ya girmama addinin kowa, haka kowa ya girmama kabilan kowa. Dukkan mu ɗan adam ne, kuma dukkan mu jini ne yake yawo a jikinmu. Babu wanda idan aka sare shi ba za a samu wato jini ne a jikinsa yake yawo ba. Wannan idan ya faɗi wannan maganan, kamar ya raina mutane hankali ko kuma ya ruɗi mutane. Dalili kuwa shine, da yawa muna ganin abubuwa yana faruwa a jihar Filato wanda ba Fulani kaɗai ke shafa ba. Ko a shekarun baya mun gani a farko farkon faɗace faɗacen Filato, akwai wasu kauyuka guda biyu wanda zan iya lissafowa, wanda kowa ya san da wannan kauyukan. Wato akwai Kuru Karami da Kuru Babba. Wayanda suke rayuwa a wannan yankin yawancinsu ba Fulani ba ne ma, Hausawa ne wayanda suke zaman lambu da sauransu, wanda suka fito daga Katsina da sauransu. Akwai kauyukan da an shafe tarihin su ma, yanzu ba da su ake ba, sai dai in ka je wurin ka ga burbuɗin kangon. Me yasa aka kashe su? Ya Fulani kuke faɗa, me yasa kuka kashe wayannan mutane? Sannan na biyu, a kwanakin baya kowa yana gani a shekarun da ya wuce inda wasu wanda suka je aure aka tare su, aka je aka kashe su. Wayannan ma duka ba Fulani ba ne. Me yasa aka musu wannan abu? Sannan na biyu, kwanakin bayan nan akwai 'yan kasuwa da za su tafi kasuwa wanda su ma aka tare su aka kashe su, ɗaya ya tsira. Me yasa aka kashe su tunda su ba Fulani ba ne? Sannan a General Alkali da aka kashe, me yasa aka kashe shi? Shi ma ba Fulatani ne, makiyayi ne. So wa'annan mutane, wato Birom, muna so mu faɗa muku cewa haɗa faɗa da kuke neman yi bayan naku ya gagara tsakaninku da Fulani ko wanda kuke zaune da su, kuna neman ku sake haɗa wata fitina daban, wanda a kullum muna yawan faɗa cewa wayannan 'yan Hausa zallan ba wai suna yi don Hausawa ba ne, akwai wani ajanda ne wanda ake so a cimma. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne. To yanzu wannan abin da ya faɗa, kowa dai yana gani suna cutar da wato waɗanda ba Fulani ba, amma yau ya fito ya ce shi su ba da waɗanda ba Fulani suke yi ba, su da Fulani suke yi. Sannan abin da nake so na yi magana akan wannan, da farko a Najeriya ana maganan cewa al'umman Fulani makiyaya Fulani suna da wato population inda bai gaza 25 million to 30 million, wanda duka kabilun Najeriya, wato muna da wato kabila 371 ko da wani abu misali. Sannan population ɗin Najeriya da ake magana duka miliyan 200 da wani abu ne. Ka dividing miliyan 200 zuwa into wannan wato kabilun da muke da shi a Najeriya. Wato hakan ya nuna cewa Fulani sun fi kowace kabila yawa a Najeriya, kuma ba wai a iya wato Plateau Fulani suke rayuwa ba. Sannan kuma Fulani a Afirka babu inda babu Fulatani. Idan ka ji kana maganan cewa kai ɗan local government kaza ne, a wurin ku ne da local government, ku ne da state, wannan kana magana akan cewa ku kabilan ku karamar kabila ce. Amma idan kana da babban kabila, sai dai ka maganan wato country ko ka yi maganan a wato yanki gaba ɗaya. Fulanin nan fa ba wai a Najeriya kawai suke wato 'yan kasa ba. Da yawa ƙasashen Afirka nan duka ba inda babu Bafulatani. Walau Bafulatanin da yake kiwo, walau Bafulatanin da yake kasuwa, walau Bafulatani kai hasali ma a ƙasashen Afirka nan da yawa akwai waɗanda Fulani ne suka kafa, akwai waɗanda Fulani ne suka fara shugabantan wato kasan. Da suka mu ɗauka Kamaru, wanda ya fara shugabantan ƙasar Kamaru Ahidjo.
Kowa ya sani Bafulatani ne. Akwai ƙasashe irin su Mali, irin su Gambia, wanda shugaban ƙasan Gambia yanzu haka Bafulatani ne. Akwai ƙasashe da yawa wanda da ka samu waɗanda suka shugabantan waɗannan ƙasashen Fulani ne. Me yasa? Sabila da yawan Fulani. Sannan a yankin Plateau ɗin nan da ake magana cewa yau idan ka bar yankin Plateau kaf Najeriya babu inda za ka je ka samu kabilan Birom. Sannan kaf Afirka babu inda za ka je ka samu kabilan Birom. Kabilan Birom a wani yanki kuke a yankin Plateau ɗin, in ka wuce wannan babu inda za ka je ka samu wannan. Sannan da yawa irin wannan kabilun akwai su, wanda in ka bar, misali in ka bar Bauchi, akwai kabilan da ba za ka taɓa jin sunanta ba. Haka nan ka je Jos, akwai kabilan da in ka bar Jos ba za ka taɓa jin sunanta ba. Haka in ka je Kaduna, haka in ka je Nasarawa, haka in ka je Abuja. Amma ina tabbatar muku lungu da sako duka Najeriya ba inda za ka shiga baka ga Bafulatani ba. Haka zalika a ƙasashen Afirka nan kaf babu inda za ka shiga baka ga Bafulatani ba. Hasali su a yanzu sauran Fulani sauran ƙasashen Afirka ma su suna ɗaukan mu da muke Najeriya kamar ma mu gaba ɗaya kamar ba Fulani ba ne. Sabila da me? Mun yi auratayya da Hausawa, mun zauna da Hausawa. Maganan mu ma yau idan ma mu yi Fulatancin mu sai ka ji muna surkawa da Hausawa. Me yasa? Auratayya. Shi yasa aka ce Hausa Fulani. Yau ko ba kabila ya haɗa ba, akwai wanda auratayya ya haɗa su. Akwai waɗanda tabbas Hausa Fulani ne, ko uwa ko uba. So irin waɗannan ya da yi da su? Yau yawanci kabilu idan suka musulunta da ka ji sun koma Hausawa ne, wanda in ka cire Hausawa wani yanki suke ne. Amma duk wanda ya musulunta a arewacin Najeriya ko wani abu ya ɗan jima, ko Bafulatani ne ko ya da a ce masa Hausawa ne. Kuma a haka muke tafiya. Kuma don an gaya mun Bahaushe ba wani abu ba ne a ni a wajena, ba zan taɓa jin haushi ba. Amma ni kowa ya sani ni kabila na Bafulatani ne. Amma in ka ce mun Bahaushe mene? Sabila da ina da ƴan uwa wanda suka yi aure a Hausawa. Yau idan na ga yaran su, dole yaran su su kira ni ko kawu ko su kira ni baffa. Sabila da me? Sabila suna gani a matsayina na ɗan uwansu ne. So wannan zumuncin wayannan mutanen suke so su shigo su haɗa a ciki. Sabila da me? Ana samun bara gurbi a cikin mu. Yau idan har ka yadda ɗan Bafulatani da yake ta'addanci, ka yadda yana ikirarin cewa yana ta'addanci don ya kwaci 'yancin Fulani ne, wallahi ka yaudari kanka. Sabila da me? Su ma ba su bar Fulanin ba. Bayan haka, idan har ka yadda da wannan, dole da ka yadda da cewa ɗan Boko Haram da yake ikirarin cewa yana ta'addanci ne don musulunci, dole ka yadda da cewa da gaske ne don musuluncin yake yi. Kaga idan aka ce musulmi ɗan ta'adda ne, dole ba za ka ji haushi ba. Amma yanda ba mu yadda waɗannan 'yan ta'addan da suke aikata ta'addanci don kawai suna kabila mu ba, ba mu yadda da su ba, muka kira gwamnati ta yake su. Gwamnati ita take da 'yanci ta yake su, ta yake su. Haka ba mu yadda da duk wanda zai fito ya ce Boko Haram musulmai ne suna kashe wato Kiristoci ko wani abu don musulunci ba. Sabila da ƙarya ce. Bayan da za ka ce kana ikirarin musulunci, ka zo ka shiga masallaci ka saka bam ka kashe mutane, ka shiga community na musulmai ka kashe mutane. So wannan agenda ne kawai na tarwasa yankin arewacin Najeriya, wanda idan ba mu yi hankali ba,